أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Na'am. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya sani haƙiƙa kai wa da'ifatin minal lazima na ma'aka, da wasu jama'a da suke tare da kai su ne sahabbanka, ya sani haƙiƙa ta kuma adana min sulusai laili, kana tsayawa a koma baya na sulusani na dare da kuma rabinsa da kuma sulusinsa, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarni a farkon wannan sura da yake cewa qumul layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masani da abin da yake kaddarawa da daddare da kuma da rana. Alimu allan tuhsuhu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sani cewa lamarin da sha'anin ba za ku kiyaye daren gabaki ɗayansa ba domin ku tsaya da abin da ya wajaba a gare ku na ƙiyamun laili. Fataba alaikum. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai juyo da ku zuwa ga rangwame, yi muku ta hafifi. Don haka a yanzu faƙar kuma ta yassara min alquran, Ubangiji sai muku rangwame cewa ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani a cikin sallar, yawa a cikin sallar da kuke yi ta dare. Alima Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sani cewa lamarin da sha'anin sai kunu minkum marada, da sannu za a samu waɗanda suke marasa lafiya a cikinku, wa akharuna yadrubuna fil ard, wasu kuma suna tafiya a ban ƙasa, yabtaguna min fadlillah, suna nema daga fadlar Ubangiji, wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna yin yaƙi a cikin ɗaukaka addinin Allah. Faqra'u ma tayassara minhu, dan haka karanta abin da ya sawwaka daga gare shi. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, wa aqridullaha qardan hasana, sannan ku ba wa Allah rance, rance wanda yake mai kyau, shine ku ciyar, shine rancen da za ku ba Allah, ku ciyar daga abin da Ubangiji ya hore muku na dukiya bayan abin da Ubangiji ya faddanta muku. Wa ma tuqaddimu la anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ga kawunanku na alkhairi to za ku same shi a gurin Allah, za ku same shi alkhairi ne a gurin Allah. Wa azama ajra, ku zo ku same shi mafi girman sakamako.
Wastaghfirullah, dan haka ku nemi gafarar Ubangiji. Inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji mai karɓar gafara ne gare ku kuma mai rahama ne ga muminai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير.
Na'am.
على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا.
Na'am, alhamdulillah. To wannan lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama farkon zuwan aiki, lokacin manzala ya cika shekara 40 yana kogon Hira, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu da suratul Alaqi, farkon surar Alaq, wato ayoyi 5 na farkon wannan surar. To bayan ya zo ya karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya sanar da Sayyida Hadija da abin da ya faru. To an ce daga nan wani ɗan lokaci sai aka samu kamar yankewar wahayi haka, aka samu wata 'yan mudda na yankewar wahayi, wahayi bai kuma zuwa ba, wanda aka ce har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama yana sauraron wahayi daga ubangijinsa. To an ce wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a cikin garin Maka, to sai ya ga mala'ika Jibrilu a cikin siffarsa, yana zaune ko akan wata kujera ce, wato girmansa ya tunkare abin da yake tsakanin sama da ƙasa. To an ce ne a nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya to gida, ya zo gurin Sayyida Hadija ya dinga ce mata dassuruni, ma'ana ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. To an ce to a nan ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan ayar, wannan ayoyin, yake cewa ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake mai lulluɓa da tufafinsa. Wannan kamar girmamawa ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kira shi da alami na sunansa ba, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa wata kinaya, wanda an duba za ga irin wannan kinaya, irin wannan girmamawar Allah yake wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Qum fa anzir, ya ce ka tashi ka gargaɗi su mutanen Maka, ka gargaɗe su ga wuta idan ba su yi imani ba. Wa rabbaka fakabbir, sannan kuma ka girmama Ubangijinka. Wasu ya baka faɗahir, kuma ka tsarkake tufafinka. Warrujza fahajur, kuma ka dawwama gurin ƙaurace wasu gumaka. Wala tamnun tastaksir, kada ka yi baiwa ya zama ka miƙa kuma kana neman kamar a ninka ma mafi yawan abin da ka dawo, kamar kana neman wani iwabi akan wannan abin da ka bayar. Wal rabbika fasbir, kuma ka yi haƙuri saboda Ubangijinka akan umarce-umarce da kuma da hane-hane, ko kuma akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da ya dora ma na kira zuwa ga Allah. Fa iza nuqira fin naqur, a yayin da aka yi busa a cikin ƙaho, fa zalika yawma izin yawmun asir, wannan lokacin busar wato yini ne wanda yake mai tsanani, adal kaifiri na gairu yasir, wanda yini ne wanda yake ba mai sauƙi ba akan su kafirai. Amma su kuma a gurin muminai wannan yini mai sauƙi ne a gare su. Shine Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, ya ce ka ƙyale ni, ka ƙyale ni da wanda na halitta shi shi kadai. Lokacin da na halicce shi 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 kadai ne, babu dukiya, babu 'ya'ya gare shi. An ce wannan shine Walidu dan Mugira. Allah ya ce waje altalahu malam mamduda, Ubangiji yake cewa na sanya musu dukiya wadda take shimfiɗaɗɗiyar dukiya, shuɗiya, dukiya wadda take mayalwaciya. Dan an ce shi Walidu ɗan Mugira wato yana da wani irin lambunsa. Lambu ne da shi, yana da wani irin lambu bayan dukiya da Allah ya bashi, ko lokacin sanyi ko lokacin zafi fito da 'yan itace cikin wannan lambun ake. Wa bani na shuhuda, da kuma 'ya'ya, an ce yana da 'ya'ya sun kai kamar 10 ko mafi yawa daga haka. Shine Allah ya ce wa bani na shuhuda, da kuma 'ya'ya wanda suke tsayawa a tare da shi kuma suke halartar gurare a tare da shi. Wa mahattu lahu tamhida, Allah ya ce na shimfiɗa masa cikin rayuwa tamhidan, shimfiɗawa. Na'am.
ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Wa mahattu lahu tamhida, Allah ya ce na shimfiɗa masa a cikin rayuwa da tsayin rai da 'ya'ya, na shimfiɗa masa tamhidin, shimfiɗawa, ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yalwata masa. Sun mai yaɗa wa ana azid, sannan duk bayan wannan abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi masa, sannan kuma yake sa rai ana azid, a daɗa masa a cikin dukiyarsa.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Kalla, wato lamarin ba haka ba ne, ma'ana ba za a daɗa masa ba, shi yana tsammanin a ƙara masa. Innahu kana li'ayatina anida, haƙiƙa shi ya kasance mai girman kai ne ga ayoyinmu, shine Alƙur'ani. An ce ku tun daga sanda wannan aya ta sauka, duke shi wani dan Mugira sai ta dinga yin ƙasa. Allah ya dinga tawayarsa a cikin dukiyar da aka bashi, har kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da shi.
سأرهقه صعودا.
Saurhiquhu su'uda, Allah ya ce da sannu za mu kallafa masa hawa, wato tsanani na azaba, shi Walidu dan Mugira. Yawwa, wasu kuma malaman suka ce a shi su'udan wato wani dutse ne na wuta, wani dutse ne a cikin wuta wanda tsayinsa ya kai kamar zango kamar 70. Haka zai dinga hawa wannan dutsen, in ya hau dutsen ya kuma faɗuwa, haka zai ta hawa yana faɗuwa. Na'am.
إنه فكر وقدر.
Ya ce hakika shi wannan kafiri Walidu dan Mugira fakkara, ya tsaya yana ta tunani, yana kaiwa da komowa a cikin yadda zai yi cikin suka cikin Alkur'ani, irin abin da yake ji daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa qaddara, sannan kuma sai dinga a'aunawa a cikin ransa, yana a'aunawa.
فقتل كيف قدر.
Faƙutila kai faƙaddar, Ubangiji kamar addu'a ce, an tsine masa, kamar Allah ya tsine masa, kai faƙaddar, a cikin kowane hali wannan a'aunawa tasa take.
ثم قتل كيف قدر.
An daɗa takidin makana, sannan kutila, an daɗa tsine masa, a cikin kowane hali wannan a'aunawar tasa take.
ثم نظر.
Sannan sai ya duba a cikin fusakun mutanensa.
ثم عبس وبسر.
Sannan ya ɗaure fuskarsa, wa basara, ya ƙara turmuƙe fuskarsa.
ثم أدبر واستكبر.
Sun ma'arbara, sannan kuma sai ya ba da baya ga barin imani, wasta kabara, sannan kuma ya girman kai ga barin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Saboda haka da ya rasa abin da zai ce, ya ga dai cewa abin da shugaba ya zo ba waƙa ba ne, ya san cewa dai wannan ba bokanci ba ne, ya rasa me zai ce, sai ce in haza illa sihirin yusar. Ya ce wannan bai zamo ba face tsabi ne kawai da ake naƙalto shi, sai dangana abin da tsafi.
إن هذا إلا قول البشر.
Ya ce wannan bai zama ba face kawai faɗi ne na wata halitta, na wani mutum.
سأصليه سقر.
Allah ya ce da sannu za mu shigar da shi wutar jahannama, ita ce saƙar.
وما أدريك ما سقر.
Ya ce me ya sanar da kai mecece ita wannan saƙar ɗin?
لا تبقي ولا تذر.
La tubqi wa la tazar. La tubqi ma'ana ba ta bar, ba ta wanzar da komai, ko menene face sai ta halakar da shi. Wala tazar, ba ta barin wani daga cikin kafirai in ya shige ta face sai ta ƙona shi.
لواحة للبشر.
Ita kuma mai ƙonewa ce ga fata.
عليها 19.
Akwai mala'iku 18 masu tsaro akan ita wutar.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Wa ma ja'alna Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ba mu sanya su wayannan ma'abuta wutan ba, masu tsaron wutan, illa mala'ika, face cewa dai su mala'iku ne. Don haka ba za ku iya yi musu ba. Don lokacin da wannan aya ta sauka aka ce akwai mala'iku 18, 19 masu tsaron wutar, to kuma su kafirai wannan sai ya zame musu abin izgilanci. Yawa sai Abu Jahalin yake gaya Ƙuraishawa, yake cewa kun ji, kun ji wa masu tsaron wuta wasu su 19 ne, ku kuma yanzu ga ku Ƙuraishi ba ku ba ƙarfafa ba ne? Eh, yanzu ko mutum 10 daga cikin yaya za ku yi da ku? Ya za su da mutum ɗaya daga cikinku? To akwai wani Abul Ashaddi sai yake cewa to ni ba komai, ta ba dai an ce 19 ba ne su mala'ikun, idan an je to ni zan jiye muku da guda 17. Yawa ni kaɗai zan ji da ƙwaya 17, ku kuma ga baki ɗan ku je ku ji da guda biyu. Shi ma Walid ɗan Mugira haka ya faɗa, ya ce babu komai, ai zan ji da wasu, ga 'ya'yana ma za su iya ji da wasu. Subhanallah. Shi na Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru. Ba mu sanya adadinsu ba, wannan adadin nasu 19, face ya zamo bata ga wayannan da suka kafirce wa Allah. Na'am, liyastayqina allazina utul kitab, domin kuma wayannan wanda aka baiwa littafi su ne Yahudu, wato su sakankance, su tabbatar cewa, su tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasance wasu ga su an faɗe su su 19 ne, ya dace da abin da yake cikin littafinsu a Taura. Wa yazdada allazina amanu imana, kuma ya daɗa wanda suka yi imani daga su Ahlul kitabi, wannan magana su kuma sai ya ƙara musu imani, ya ƙara musu gazgatawa don dacewa da abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da kuma irin abin da yake cikin littattafansu. Wala ya tabal lazina utul kitaba wal mu'minun, wa'annan da aka baiwa littafi da kuma su muminai, su kuma ba za su yi wani kokonto ba, su yi wani kokonto ba. Wal yaqul allazina fi qulubihim marad, kuma wa'annan wanda akwai wani shakku na munafunci a cikin zuciyarsu, su ce su da kafirai wanda suke cin maka, su ce ma za a radallahu bi hadha masala, me Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan adadin masalan bisa ga kwatance? Wannan abun kamar bakon abu ne haka a gurin su, me ake nufi da wannan adadi? Su dinga faɗar haka. Kazalika, ai kwatancin batar da shi wanda yake mai inkarin wannan adadi da aka faɗa da kuma kwatancin wanda yake da shirya wanda yake mai gasgatawa, to haka Ubangiji yake batar da wanda ya so kuma yake shiryatar da wanda ya so.
Wa ma ya'lamu junuda rabbika, to ai babu wanda ya san wato su rundunonin Ubangijinka, su ne mala'iku, illa huwa, in ba shi Ubangiji ba. Allah shi kaɗai ne ya san adadinsu. Wa mahiya, ita kuma wuta ta sakar ba ta zamo ba face cewa ce wato izina ce, wa'azi ce, lilbashar, ga ita halitta, wato ga mutane. Na'am, su ba da ya san adadin mala'iku sai Allah. Shi yasa kaga a cikin hadisin Turmidi mazala na Turmuzi, mazala yake cewa ni alam ma la ta yake cewa aqatus sama'u wa huqqalaha an ta'idda ma fiha mawdu'a sabi illa wa fiha malakun wadi'an jabhatuhu lillahi sajidan aw kama qala salatu wassalam. Yace sama ta yi ƙara, ya cancanta kuma ta yi ƙara. Yace babu wani guri a maka a cikin, afwan, babu wani guri a cikin sama face duk wani waje face akwai mala'ika a wajen yana mai sanya goshinsa yana mai sujada zuwa ga Allah. A cika take da mala'iku suna masu bautar Ubangiji. Na'am.
كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين.
Na'am, na'am, kalla ma'ana bi ma'ana ala, ku saurara. Wal qamar, Allah ya rantsuwa da wata, wal laili iza adbara, da kuma dare a yayin da ya ba da baya, wasubhi idza asfara, da kuma ita da asbahi idza asfara, idan ta haske ta bayyana. Inna hala ihdal kubar, haƙiƙa ita saƙar, wutar saƙar tana daga cikin wato ɗaya daga cikin manya-manyan bala'i wanda suke masu girma. Naziran, kuma mai gargaɗi ce, halin kasancewa ta mai gargaɗi, lil bashar, ta ne wa mutum ne gargaɗi. Liman sha'a minkum, ga wanda ya so daga cikinku, an ya taƙaddama, ya gabata zuwa ga aikin alkhairi, au ya ta'akhara, ko kuma ya zama ya jinkiri zuwa ga sharri, shine kafirci. Kullu nafsin, dukkanin wani rai, bima kasabat rahina, abar jinginewa ce da abin da ta aikata. Ma'ana dukkan rai ana tsare ta ne da ayyukanta. Illa ashabal yamin, sai da ko wanda ma'abuta yamin, su ne wanda ake ba su littafin su a hannun dama, su ne muminai. Wannan su wannan sun riga sun tsira. Na.
في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين.
Fi jannatin yatasaalun, sun kasance a cikin aljannatai, yatasaalu, suna tambaye ne a tsakaninsu. Qalu anil mujrimina, suna tambaye ne anil mujrimina game da halin su kafirai. Suna faɗa gare su bayan an fito da waɗanda suke masu kaɗaita daga cikinsu daga cikin wuta, suna tambaye su sai su ce da su ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku cikin wuta ne? Sai ce qalu lam nakum minal musallina, ai ba mu zamo muna daga cikin masu yin sallah ba. Walam nakun nud'imul miskin, haka nan ba mu zamo muna ciyar da wanda yake mabukaci ba. Kaga a nan dai kamar yana nufin ba su bauta wa Allah ba kuma ba su kyautata zuwa ga halitta ba. Yawwa, ma'ana in ka bauta wa Allah ka kyauta tsakaninka da Allah, to su ma bayan Allah suna neman haƙƙi a gurinka, kada ka cutar wa Allah bayansa, su ma sai ka yi isani zuwa gare su. Wa kunna naqudu ma al-ha'idin, suka ce kuma mun kasance muna kutsawa cikin barna tare da wanda suke masu kutsawa. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna karyatawa da ranar sakamako.
Na'am.
وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, sai ce mun kasance muna karyatawa da ranar sakamako, hatta atana yaqin, wato hadde mutuwa ta zo mana. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, dan haka alfarman nan ta masu alfarma ba za ta amfane su ba, irin alfarmar da mala'iku suke yi a alkiyama, da kuma alfarma wadda annabawa suke yi, da kuma salihan bayan Allah. An sani wa'annan duk suna yin ceto a ran tashin alkiyama, kamar yadda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka tabbatar da haka. Kamar yadda ya tabbata, kaga faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi na Imam Ahmad, inna min ummati laman yashfa'u aksara min rabi'ati wa mudara aw kama qala. A cikin al'umma annabi akwai wanda alkiyama za a bashi ceton kamar yawan kabilan Mudaru da Rabi'a. Kuma annabawa ma suna yin ceto. Daman wannan an ce ceto alfarma kenan, yawwa, alfarma kenan. To amma duk wanda yana faru yana kasancewa ne da izinin Allah, sai da izinin Allah, kuma sai da imani tukunna. Yawwa, amma shi wanda yake kafiri babu alfarma a gare shi, babu wata alfarma da za ta amfane shi, shi kafiri. Na'am. Fama lahum.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Ya ce ma'ana wani abu ne ya tabbata gare su ne a cikin irin bujirewarsu gabarin gargaɗin da ake yi musu.
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة.
Yake cewa kai ka ce su wato irin jakuna ne na dawa wanda suke zawatattu, suka zawata, farrat min kaswara, wanda suka guje daga zaki, sun ga zaki sun guje daga gare shi. Haka su wayannan kafare suke. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa shi zaki, wato jaki na dawa, idan ya ga zaki wato sai inda ƙarfinsa ya ƙare gurin gudu. Ya ce to haka su ma wayannan mushrikai suke, idan sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, su ma haka za ga sun gigice, wasu ma ga suna gudu. Yawwa, haka su ma suke. Inji Ibn Abbas ya ce haka za ga su ma suna gudu. Na'am.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Ya ce bari dai kowanne mutum daga cikinsu yana nufin a bashi wasu takardu wanda suke abin ɗaiɗaitawa, a zo masa da wani abu daga Allah. Yawwa, kamar yadda shi Abu Jahalin shi ya faɗi haka suke yake cewa wai ba za su yi imani da shugaba ba sallallahu alaihi wasallama, wasu in shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo musu, kowa a cikinsu ya zo masa littafinsa daga sama, a jikin littafin a ce wane na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Na'am.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Kalla, bari dai, kamar tsawa ne. Yawwa, balla ya khafuna lahira, bari dai su ba sha shayin lahira ne, ma'ana ba sa shayin azaban lahira ne. Kalla innahu, ya ce cewa lamarin da sha'anin su shi alƙur'ani tazkiratun, wato wa'azi ne. Faman sha'a zakara, wanda ya so ya wa'azantu da alƙur'ani. Wa ma yazkuruna illa ayyasha Allah, ko ma tazkuruna, yake cewa ba za su gargaɗi da shi alƙur'ani ba sai da nufin Ubangiji, sai idan Allah ya so tukunna. Huwa ahlut taqwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wato mafi cancanta da a ji shayinsa. Wa ahlul magfira, kuma shine wato mafi cancanta, ma'ana shine ahali, shi ya fi cancanta da a nemi gafararsa ga wanda yake jin shayinsa. Na'am.
كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما تذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Wannan na'am. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsim bi yawmil qiyama. Allah ya ce ma'ana ina rantsewa da rana alƙiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, kuma ina yin rantsuwa da rai wadda take zargin kanta, wadda take mai zargin kanta. Na'am.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Nan kamar jawabin rantsuwar mahazufi ne, kamar Ubangiji bacin ya rantsuwa, to jawabinsa shine lallai wato lutub a sunna, lallai za a tashe ku, idan kun mutu za a tashe ku. Yawwa, a yasubul insanu, yanzu shi kafiri yana zaton allan na jama'a izamahu, yanzu yana zaton ba za mu tattara ƙasusuwansa ba. Bala, abin ba haka ba ne, za mu tattara ƙasusuwansa, bale ƙadi na bare dai mu masu iko ne ala an nusawiya bananahu, masu iko ne bisa mu daidaita wato in yatsunsa. Yawa, shine a tsarafal asabi, masu iko ne bisa mu daidaita su. To ƙananan in yatsu ma da wannan Ubangiji su ya daidaita su a ran tashin alƙiyama. Ubangiji ya tashi musu cikin halittarsa, na'am, kamar yadda take.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة.
Ya ce bari dai shi mutum yana nufi liyaf jura amama, ya ƙaryata abin da yake gabansa shine alƙiyama. Muje.
فإذا برق البصر.
Ya sa'alu ayyana yawmal qiyama, yana tambaya wai yaushe ne ran tashin alƙiyaman nan ne da ake magana a kansa. Fa iza baraqal basar, a yayin da gani wato ya karkata, ya zama ya gigita saboda abin da ya gani na abin da yake karyatawa. Wa hasafal qamar, kuma aka kisfe wata, ma'ana aka tafiyar da haskensa.
وخسف القمر وجمع الشمس والقمر.
Aka tattara rana da wata waje ɗaya, aka tafiyar da haskensu a ran tashin alkiyama kenan.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
A wannan ranar mutum zai ce ainal mafar, shin ina mafaka ne, ina inda mutum zai tafi kuma ya je ya zama ya faki, shi ne wajen gudu babu.
كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Kalla, kamar tsawa ne, bari dai lawazar, ya ce ai babu mafaka wadda mutum zai fake gare shi. Ila rabbika yawma izinil mustaqar, ma'ana matabbatar halitta a wannan ranar ta tabbata zuwa ga Ubangijinka. Yawwa, nan dukkanin ɗin nan za a koma kuma Ubangiji kuma yi musu hisabi.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Yunabba'ul insanu, ana ba wa mutum labari a wannan ranar da abin da ya gabatar ko kuma ya jinkirtar da shi. Shi ne za a ba shi labari da farkon aikinsa da kuma ƙarshen aikinsa, komai za a ba shi labari.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Na'am.
ولو ألقى معاذيره.
Bari dai shi mutum wato mai shaida ne a kansa a wannan ranar. Mutum shi zai wa kansa shaida, domin gabansa su za su dinga yin furici. Yawwa, za su dinga yin furici da abin da ya aikata. Walau alƙama azira, ko da a ci ya zo da wani hanzari da dukkan, to ba za a karɓa daga gare shi ba.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam la tuharrik bihi lisanaka, kar ka dinga motsa harshenka Lita ajala bihi, domin ka yi gaggawa da alƙur'ani wajen karanta shi. Inna alaina jam'ahu, haƙiƙa tattara alƙur'ani a cikin ƙirjinka wannan yana gurinmu. Wa ƙur'anahu, da kuma karantawarka gare shi, wana gudana shi alƙur'ani akan harshenka, wannan shi ma yana gurinmu. Wannan koya an ce lokacin in shugaba sallallahu alaihi wasallama idan Jibril ya zo ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani, an ce shugaba sai dinga mummotsa bakin sa yana bibiya yana karanta alƙur'ani. To shine Allah ya saukar da wannan ayar. Shine can Abdullahi bin Abbas yake cewa wa kana mimma yu'adhir min at-tanzili shiddatan, ya ce irin wato halin da yake gogauya da shi gurin sauka alqur'ani har sai dinga motsa labbansa alayhi salatu wassalam. To shine za ga a cikin hadisi har Ibn Abbas yake cewa ni ma zan motsa muku harshe na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake motsa, zan motsa labbana yadda manzo Allah yake motsa nasa alayhi salatu wassalam, sai ya motsa musu. To shine an ce shine dalilin saukar wayannan ayoyin. Shine Allah ya ce fa iza qara'anahu, idan muka karanta ma alqur'ani ta hanyar karatun da Jibril yake yi, fattabi qur'anahu, ma'ana ka saurari karatunsa. To daga nan ne kuma an ce in Jibril ya zo in ya karanta shugaba sallallahu alaihi wasallama alqur'ani, manzo Allah sai shiru, sai ya gama tukunna, shikenan manzo Allah kuma sai ya karanta shi. Summa alaina bayanahu, sannan bayaninsa ta hanyar fahimtar da shi gare ka, wannan shi ma yana gurinmu. Na'am.
ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
Kalla bi ma'ana ala, ma'ana ku saurara. Bal yuhibbuna al'ajila, bari dai su wayannan kafiran yuhibbuna al'ajila, suna son duniya. Yawwa, wa yazaruna lahira, suna watsi da lahira, don haka ba sa yin aiki domin ita lahira.
وجوه يومئذ ناظرة.
Ya ce wasu fusakun a wannan ranar nadara, masu haske ne, Allah sanya mu cikinsu.
إلى ربها ناظرة.
Ya ce suna masu duba kuma zuwa ga Ubangijinsu.
ووجوه يومئذ باسرة.
Ya ce wasu fusakun kuma a wannan ranar basiratun, masu ɗaɗɗaure fuska ne, irin mutum a yau mutum abin da za ga ya ɓata rai, haka za ga fuskar kafire a wannan ranar, ka ga idan nan ya yi jajar, fuskan nan an ɓata rai mala, irin a ce mutum ya sha kunu, haka za a gansu a wannan ranar suna masu tsananin ɗaure fuskarsu. Su kuma mumine za a gansu fuskan nan tana ta haske, ana ta farin ciki, saboda an haɗu da bala'i. Shi kafiri shi sa ranar ba abin da zai banda ya ɗaure fuskarsa, saboda ba sururi a wannan ranar.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Ta zunnu, wato tana mai sakankancewa cewa za a saukan mata da wata masiba wadda za ta karya ƙashin bayanta.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Kalla bi ma'ana ala, ku saurara. Iza balakata taraki, a yayin da rai wato ya zo wazo wajen ƙashin maƙogwaro. Wakila marraƙ, wanda kuma suke daura da shi suka ce marraƙin, ko akwai wani wanda zai masa wani ɗan tawaida ne, ko zai samu zai warke ne? Wa zanna annahu al-firaq, ya sakankanci shi wanda ransa ya zo maƙogwaro, ya sakankance annahu al-firaq, cewa fa yanzu fa lamarin fa shine rabuwa da duniya. Na'am.
والتفت الساق بالساق.
Yace wato maƙangyama kuma ta sarƙi da maƙyangyama, irin halin da mutum zai mutu maƙyangyamarsa ta sarƙi da ɗaya maƙargyama, ko kuma yana ibara akan irin wato tsananin halin da yake ciki a wannan lokacin.
إلى ربك يومئذ المساق.
Ya ce to makoma yadda za a kora bayi ta tabbata ga Ubangijinka a wannan ranar.
فلا صدق ولا صلى.
Na'am.
ولكن كذب وتولى ثم ذهب أهله يتمطى.
Fala saddaka, don haka shi bai zamo ya gaskata da Alkur'ani ba, wala sallah, kuma bai zamo ya yi sallah ga Ubangiji ba, walakin kazzaba, sai dai cewa shi ya karyata ma da Alkur'ani, wata walla, kuma ya ba da baya ga barin imani.
أولى لك.
Sun mazahaba ila ahalihi, sannan kuma sai ya juya ya tafi gurin ahalinsa, ya tamaɗa, yana yin takama. Na'am.
أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
A yasabul insanu, yanzu shi mutum yana zaton an yi turuka sudan, a ƙyale shi kawai haka kawai, babu wasu takalifu na shari'a da za a ɗora masa, yana zaton za a yi haka? Na'am.
ألم يك نطفة من مني تمنى؟
Ya ce yanzu ba ya kasance wato nuɗufa ce, wani ɗigo ne na maniyi tumne ko kuma yumne da ake zuba shi a cikin mahaifa ba, da zai zo yana yin wannan takama?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Sannan shi wannan maniyin sai ya zubo kuma alaƙatan, ya zama wani gudan jini, fa halaka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya halicci mutum daga wannan ɗigon maniyi, fasawa, Ubangiji kuma sai ya daidaita gabansa. Allah kenan, sai kuma ya daidaita gabansa. Shi ba mutum daga nan yake, to wata takama kuma zai yi? Na'am.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Ubangiji kuma sai ya sanya shi mutum, sai ya sanya shi minhu daga wannan maniyin da ya zamo gudan jini, ya juya ya zama kuma wata gudan tsoka. To Ubangiji sai ya sanya shi kuma dangogi guda biyu, shine azzakar wal unsa, sai ya zamo namiji ko kuma ya zamo mace.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Ya ce alaisa zalika, ya ce wanda ya aikata wa'annan ayyuka ai tabbas mai iko ne bisa ya mayar da matacce. Na'am, shi ne an ce duk sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan surar, in ya zo nan wadan sai ya ce bala bala. Alhamdulillah, na ganin matsaya a nan wajen, tsaya a nan wajen, alhamdulillah.
اللهم صل على
Sayyidina Muhammad المستقيم وعلى آله وقدره من سبحان ربك السلام على المرسلين، الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. آمين.